Minista ya fito ya yi magana. Da Allah, duk na san kun samu, ku bani saka mu jama'a ku ji muryarsa. In kuma ba ku buƙata, zan faɗi abin da ya faɗa insha Allahu, ni ba da masa ƙarya ba. Ya fito ya yi magana, kuma zan mayar masa da martani da raddi a ilmance, ya san na san me nake yi. Allah ba wanda zai mana ƙarya ya yaudare mu. Idan mu garau, Allah, idan mu garau. Ya fi bari ku ji magana cewa yake yi. Waɗansu mutane suna magana akan abin da ba su sani ba, abin da ba haƙƙin su ba, sai a zo ana magana a kai. Yana magana cewa kamar irin abin da ya shafi gidan rediyo, irin su talabijin, information, duk wannan ai ba ofis ɗinsa ba ne, ofishi ne na Minister of Information. Yana nufin Lai Muhammad. Ya ce abin ya shafi tsaro, ba mu ya kamata a yi magana a kai ba, ba haƙƙinmu ba ne, wanda ya kamata suke da haƙƙi. Ya ce minista nawa? Eh, minista na tsaro ko minista na police affairs? Ya ce su ya shafa. Da aka ce TikTok haƙƙi ne na 'yan ƙasa, in sun ga bayi da kyau su rubuta wa minista na information, shi kuma minista na information sai rubuta report zuwa wajen shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa kuma sai umarne ni, ni Isa Ali, sai in rufe, saboda technology rufewan yana hannuna. Da kansa, da kansa Allah ya matsu bakinsa. Da ni na sani magana da ne da jahilci na yi. Ina da waɗanda suka fi shi ilimi, muna tattauna da su kan al'amura na zamani. Ai ba da jahilci ne ba. Buɗan bakinsa sai ya ce shi ba haƙƙinsa ba ne ya fito ya ce ana watsa batsa ko wata magana ba ta da kyau, ba haƙƙinsa ba ne. Shi haƙƙinsa rufewa kawai. To ga tambaya, tambayoyi kuma ka amsa su, Isa Pantami. Na ɗaya, da kace ba haƙƙinka ba ne, to na farko, ni haƙƙina ne, ni da nake magana yanzu, da nake magana a rufe, ni haƙƙina ne? Eh, haƙƙina ne. Haƙƙina ne, eh, kai ma haƙƙinka ne. Me yasa ya zama haƙƙina da haƙƙinka? Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dhalika adhafu al-iman. Manzo Allah ce duk wanda ya ga barna, in zai iya kawar da ita da hannunsa, to kai kana matakin.